Kar ya ci abinci tare da kai, ana kar ya zo ya musharaka cikin, wato cikin abin da kake da bukatanka. Shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan ba Allah ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmai masu bibiyan wannan shiri, muna yi muku barka da wannan lokaci, muna yi muku maraba ga sabon shirinmu wanda muke gabatar da shi ƙarƙashin taken Ta'al Nu'minu Sa'a, wato shiri da muke tattauna matsaloli na imani da ayyuka na imani domin mu aiki da su. Kuma kasancewar wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wata ne na alkhairi, wata ne na ayyukan da'a, wata ne na ayyukan imani, wata ne da bayi suke ta ƙoƙari wajen ƙara ayyukansu na imani. Duk da cewa kuma yanzu gashi watan yana ta mana bankwana, kullum sai ƙara kwanakinsa na ƙarshe sai ƙara matsowa suke ta yi. Don haka muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mun dace da daren Lailatul Qadar, daren nan mai falala mai daraja, wanda ibada a cikinta yake daidai da ibadan wata 1000. Muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana dukkanin ibadojinmu, sa'annan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wato mu ayyuka na ɗa'a da muka ta yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu doge a kansu har zuwa ƙarshen rayuwarmu. A shirin da ya gabata mun fara magana akan abubuwa da suke rage imani ko su warware imanin gaba ɗaya. Lallai wannan ya dace mu yi magana a kansu, waɗannan abubuwa, saboda bayan mun gama magana akan abubuwan da suke ayyuka ne na imani, abubuwan da suke cika imani, abubuwan da suka wajaba akan bawa ya aikata su na imani, to lallai ya dace mu yi magana akan su ma waɗannan domin a nisance su. Su kuma kar bayan mutum ya cika imaninsa kuma bai san waɗannan ba, ya zo kuma ya rage imanin nasa ko kuma ya rushe shi gaba ɗaya. To a shiri da ya gabata mun yi ƙoƙarin bayyana abubuwan da suke rushe imani gaba ɗaya, kamar abin da ya shafi shirka ma Allah Maɗaukakin Sarki da abin da ya shafi sihiri, wato tsafi. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke warware wa mutum imaninsa gaba ɗaya. Sauran kuma da muka ambata abubuwa ne waɗanda suke rage cikan imanin bawa na wajibi. To yau ma za mu ci gaba da karanto nassoshi da suke bayani akan abubuwan da wajibi ne mu'mini ya nisance su. Wajibi ne mumini ya nisance su domin saba ma Allah ne maɗaukakin sarki. Sa'an nan kuma suna rage imanin bawa. Daga ciki akwai abin da ya shafi zagi, zagin mutum musulmi. Mun gabatar a baya cewa me yana daga cikin mutum, yana daga cikin ayyuka na imani shine mutum ya nisanci cutar da ɗan uwansa musulmi Da bakinsa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu ke cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Cikakken musulmi, ma'ana mu'mini kenan, shine wanda wato musulmai suka kuɓuta daga harshensa da hannunsa. Mana baya cutar da su, baya zagin su, baya ci musu mutunci, baya abina. To lallai zagi cin mutuncin mutum ne, aibanta mutum ne, ba daga cikin ayyuka na imani. Hasali ma na daga cikin ayyuka ne masu rage imanin bawa, saboda wannan yana kore yan uwantaka ta imani. Zagin mutum da cin mutuncinsa yana kore yan uwantaka na imani. Alhali kuma Allah maɗaukakin sarki abin da yake so mu zama wato hannu guda, musulmai gaba ɗayansu su zama wato sun haɗa ƙarfi da ƙarfi, sun haɗa ƙarfinsu wuri guda, sun haɗa kansu. Haka kuma ba zai samu ba sai an samu soyayya a tsakaninsu, an samu jin ƙai da tausayin juna da kyautata ma juna da kuma nasiha ma juna da gyara tsakani da ƙoƙarin wato kyautata alaƙa da 'yan uwantaka da dangantaka. To lallai cin mutuncin mutum da zaginsa lallai yana daga cikin abubuwan da yake warware haƙiƙanin, yake warware wannan, wato haƙiƙanin wannan haɗin kai da 'yan uwantaka na musulunci shine wato ya zama an samu rashin, a samu rashin zagi da cutarwa da sauransu. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi daga al-Imam, sun ruwaito hadisi daga Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu anhuma, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min al-kaba'iri shatmur rajuli walidayhi. Manzo Allah sallallahu yake cewa yana daga cikin kaba'ir, manya-manyan laifuka, shine mutum ya zagi iyayensa. Abin mamaki, mutum ya zagi iyayensa. Qalu ya Rasulullah, hal yashtumu ar-rajulu walidayhi? Abin mamaki, ya manzan Allah, shin yanzu mutum zai zagi iyayensa? Iyayen da Allah madaukakin sarki ya umarni da a kyautata musu, wajibi ne kyautata musu. Kai shine ma martaba na biyu bayan da'a ma Allah madaukakin sarki, bayan Allah ya hana shirka, ya ce ya yi umarni da abauta masa, ya ce mi a kyautata ma iyaye. Suna mamaki. Qala, sai manzo Allah ya ce na'am, eh, mutum zai iya zagin iyayensa mana. Ya ce yasubbu abar rajuli fa yasubbu abahu wa yasubbu ummuhu fa yasubbu ummuhu. Ma'ana mutum in ka zo ka zagi mutum, ka zagi babansa, to ai shi ma wancan zai zagi naka, sai ya zama kai ka zagi iyayenka kenan. Sa'an nan kuma idan ka zo ka zagi mahaifiyar mutum, shi ma in ya zagi naka, shi kenan ka zagi naka kenan, tunda ka janyo musu zagi. Don haka in ka zagi mutum, to kamar ka zagi wato naka, ka zagi iyayen, in ka zagi iyayen wani, to lallai kamar ka zagi naka ne. Don haka lallai wannan yana daga cikin ayyuka na kaba'ir, ayyuka na zunubi manya-manya waɗanda suke wato raunana imanin bawa. Lallai wajibi ne mutum ya nisanci zagi. Kar mutum ya zama yana zagin iyayensa. Ma'ana kar dai ka zagi, in kai tsaye ba za ka iya zagin iyayenka ba, to lallai kar ka yadda ka zagi iyayen wani. Domin in ka zagi iyayensa, to fa iyayenka ka zaga. Domin shi ma in ya rama ya zage iyayenka, to ka kai tsaye an dai zagi iyayenka. Ka tun da kai ka fara, kai ka janyo ma iyayenka zagi, don haka kai ka zage su. Don haka zagin ka zo ka zagi mutum, ka ci mutuncinsa, to ka zagi iyayenka ne. Don haka wannan yana da cikin alkaba'ir, yana da cikin manya-manyan laifuffuka, yana da cikin abubuwan da suke warware imani, suke hana cikan imani, wato cikansa na wajibi. Don haka wajibi ne mu nisanci wannan, mu nisanci wannan. Sa'an nan kuma akwai wani hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cikin wannan hadisi da al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya da shi. Manzon Allah yake cewa zagin mutum musulmi fa fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, yaƙansa kuma kafirci ne, yaƙansa kafirci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa ka zo ka zagi mutum musulmi, ka zage shi, Ka ci masa mutunci. Wannan fasikanci ne. Menene fasikanci? Fasikanci hakikaninsa shine al-khuruju an ta'a, shine fita daga da'a ma Allah madaukakin sarki. Fita daga da'a ma Allah madaukakin sarki. To shi daman fasikanci a shari'a kashi biyu ne. Akwai babban fasikanci, akwai kuma ƙaramin fasikanci. Akwai babban fasikanci, akwai ƙaramin fasikanci. Babban fasikanci shine fasikanci na kafirci wanda yake fidda mutum daga musulunci. Idan mutum ya yi alkhuruju an ta'a, ya fita daga da'a ma Allah madaukakin sarki har ya aikata abin da kafirci ne, to shikenan wannan fasikancin da yayi lallai babban fasikanci ne, kuma fasikanci ne na kafirci, yana fitar da mutum daga musulunci. Shine irin fasikancin da Iblis yayi, shaidan. Akwai kuma ƙaramin fasikanci, fita daga da'a, mutum ya aikata abin da baya fitar da mutum daga cikin musulunci. Shine kaman wannan kenan, shine zagi, ka zo ka zagi mutum ka ci mutuncinsa. To lallai wannan ƙaramin fasikanci ne, kuma shine fasikanci da yake rage cikan imanin bawa. Mana zai zama imanin mutum ba zai cika ba. Imaninsa na wajibi da Allah ya wajabta dole sai ya yi wannan imanin. In ba haka ba kuma in bai yi wannan cikakken imanin ba, to lallai fa akwai gargaɗin lallai fa yana da azaba ran tashin alkiyama. To idan mutum ya zo yana zagin wani, yana cin mutuncinsa, to lallai imaninsa bai cika ba. Don haka kenan lallai akwai gargaɗi a kansa cewa zai iya haɗuwa da azaban Allah ran tashin alkiyama, in dai ba sai dai in Allah ya ga dama ya yafe masa, ko kuma in bawan ya tuba. Don haka wannan fasikanci ne na aiki, tunda wancan fasikanci ne na aƙida, wannan babban kenan wanda yake fitar da mutum daga cikin musulunci, amma shi kuma wannan fasikanci ne na aiki. To shi kuma yana rage cikan imanin mutum ne, cikan imani na wajibi, ya zama imanin mutum bai cika ba. Wa qitaluhu kufrun, yaƙan musulmi shi kuma kafirci ne. Kafirci shi ma kafirci kashi biyu ne, akwai babban kafirci, akwai kuma ƙaramin kafirci. Babban kafirci shine wanda ke fitar mutum daga cikin musulunci, shine kafirci na aƙida, wanda mutum in ya ƙulla kafirci a zuciyarsa ko kuma ya yarda da wani abu na kafirci yana aikatawa, to wannan shine kafirci na mai fitar da mutum daga cikin musulunci. Akwai kuma kafirci na aiki, shine irin wannan ka yaƙi ɗan uwanka musulmi, kafirci ne amma na aiki. Wannan shine kiransa ƙaramin kafirci, aiki ne na zunubi, yana daga cikin kaba'ir zunub. Baya fitar da mutum daga cikin musulunci, amma kuma yana rage wa bawa imaninsa. Ka yaƙi musulmi, ɗan uwanka musulmi, ai musulmi ɗan uwan musulmi ne, ba zai cutar da shi ba, ba zai zage shi ba, ba zai ci mutuncinsa ba, ba zai kuma wato yaƙe shi ba. Shi yasa cikin wani hadisi manzo Allah ke cewa la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Manzo Allah yana ishara zuwa ga fitintunu da za su kasance cikin al'ummansa, cewa bayana karfa ku koma ku zama kafirai. Me ma'anan wani irin kafirci ake nufi? Ana nufin ƙaramin kafirci, kafirci na aiki. Kafirci na aiki shine yake cewa yadribu ba'dukum riqaba ba'd, sashin ku ya zama yana kashe sashi, wato shine yaƙi, ana yaƙan juna. To wannan ƙaramin kafirci ne, kafirci ne na aiki, wato aiki ne na zunubi, aiki ne na zunubi kabira, kuma babban, yana daga cikin kaba'irul zunub, kuma yana rage cikin imanin bawa, wato imaninsa na wajibi. Don haka waɗannan abubuwa guda biyu duka, cutar da mu'mini babu kyau, haramun ne, Allah maɗaukakin sarki ya haramta. Duk wanda ya aikata to zai zama ya rushe imaninsa na wajibi, imaninsa na wajibi bai cika ba. Kawai shi dai musulmi ne amma bai zama mumini ba. Mutum ba zai zama mumini matuƙar mutum yana zagi, to shi ba mumini ba ne. Yana zagin dan uwansa musulmi ba mumini ba ne, shi musulmi ne kawai. Ma'ana asalin imani yake da shi, ba shi da imani na wajibi. Sannan in kaga mutum yana yakan dan uwansa musulmi, wannan shi ma ba mumini ba ne, ba mumini ba ne, musulmi ne.
Don haka ran tashin alkiyama in dai ba su tuba ba, to lallai sai sun shiga wuta, za su shiga wuta. Sai dai kuma in Allah ya ga dama ya yi rahama, ya yafe, ya yi gafara ma wanda yake so a cikinsu. Amma in ba haka ba su shiga wuta. Don haka wannan yana daga cikin ayyuka da suke rage imanin bawa. Don haka mu nisance su, lallai mu nisance su. Sa'an nan yana daga cikin ayyuka waɗanda shi ma na cikin ayyuka na kaba'ir, manya-manyan zunubai waɗanda suke rage imanin bawa. Wato idan bawa yana aikata ba zai zama mu'mini ba, sai dai a ce masa musulmi wanda yake da kawai asalin imani amma ba shi da cikan imani na wajibi. To akwai mai girman kai. Alhaƙiƙa Allah maɗaukakin sarki bayi son bawa mai girman kai, saboda girman kai, alkibru wal kibriya, wannan sifa ne na Allah kawai. Allah shine wanda yake da alkibriya, shine wanda yake, Allah shine mai girma, mai girma, mai ɗaukaka, mai jalala, shine wanda yake da azama, shine wanda yake da jabarut, kuma shine wanda yake da alkibriya, yake da girma. Don haka ya wani zai zo nuna cewa shi mai girma ne, ya fi sauran da me kafi sauran mutane? Saboda dukkan ku bayin Allah ne. Allah shine wanda ba shi da makwatanci, shi kadai ne. Don haka shine ke da kibriya. Don haka bawan Allah madaukakin sarki zama yana girman kai, wannan babban laifi ne a cikin musulunci. Wajibi ne mu nisanci girman kai, mu zama masu sauƙin hali, mu zama masu tawazi'u, masu tsantseni, masu ƙasƙantar da kai. Kar mu zo muna nuna ɗagawa da girman kai akan wato bayin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗi cikin hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito shi daga Abdullahi dan Mas'ud, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, manzo Allah yake cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Duk wanda a cikin zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na kibir, na girman kai a cikin zuciyarsa, to la yadkhulul janna, ba zai shiga gidan aljanna ba, ba zai shiga gidan aljanna ba. Domin haƙiƙanin girman kai, ai haƙiƙanin girman kai kaman haƙiƙaninsa kaman shirka ne ma Allah madaukakin sarki, haɗa kai ne da Allah madaukakin sarki. Kaga sai ya zama mai matuƙar idan akwai mithqala zarra na girman kai, har in girman kan ya kai ga mutum zai iya itikadin cewa shi yana da girman kan da shi ba zai zama bawan Allah ba, ba zai biyayya ma Allah ba, to kaga ya fita daga cikin musulunci. Don haka kwata-kwata ba zai shiga gidan aljanna ba, kwata-kwata ba zai shiga gidan aljanna ba. Shi yasa ai haƙiƙanin kafirci girman kai ne. Hatta kafircin wato Iblis, lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya umarni da a yi sujjada ma annabi Adam, kaga ai shi sai ya ƙi, kaga sai ya ƙi, yayi girman kai. To wannan girman kan to sai ya zama bayan Allah umarci mala'iku gaba ɗaya su yi sujjada, sai sauran mala'iku gaba ɗaya suka yi sujjada, shi kuma Iblis sai ya girman kai, ya ƙi. To wannan girman kan nasa na kafirci ne, yana ganin cewa shi ya fi ƙarfin Allah maɗaukakin sarki ya sa shi ya yi sujjada ma wannan wanda aka halicce shi da ƙasa. Don haka shi yasa sai Allah maɗaukakin sarki ya la'ance shi, ya tsine masa, ya zama daga cikin kafirai, ya zama daga cikin kafirai. Shi yasa manzo Allah ke cewa duk wanda ya zama a cikin zuciyarsa akwai mithqala zarratin na girman kai wanda zai kai shi ga kafirci, to lallai ba zai shiga gidan aljanna ba. Wanda ko bai kai shi da kafirci ba, to lallai ba zai shiga aljanna ba a farko. Yawwa, sai in yaso sai ya shiga gidan wuta kafin in Allah ya ga dama, ai sai ya shiga gidan wuta kafin daga baya a dawo da shi gidan aljanna. Don haka girman kai in ma ya rushe, in na kafirci ne kamar irin na Iblis, zai iya rushewa mutum musuluncinsa gaba ɗaya. In ko bai kai wannan na kafirci ba, to sai ya zama lallai ba zai shiga gidan aljanna ba, sai ya shiga wuta tukunna, ya shiga wuta. Qala rajulun, sai wani mutum yake cewa inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasana. Ai mutum yana so ya ga cewa tufafinsa mai kyau ne, ma'ana Ya gansu da tsafta da abinan haka, takalmin sama haka, a gan shi da ya fito tsaf-tsaf. To wannan ta yi mutum ya ɗauka hakan kamar girman kai ne, mutum ya gan shi yana ɗan fitowa, yana fita, yana sa kaya, yana abinan, a ɗauka girman kai ne. To sai manzo Allah sallallahu alaihi bashi amsa yake cewa inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Lalle Allah madaukakin sarki mai kyau ne kuma yana son ado. Don haka wannan yana daga cikin a sai manzo Allah ke ba da labarin cewa me? Inna Allaha jamilun, Allah jamil ne, mai kyau ne, yuhibbul jamal, kuma yana son kyau, wato mutum ya gyara kansa ya fito fita mai kyau. Sai manzo Allah ya bayani me ake nufi da girman kai, shine al-kibru batrul haqqi wa ghamtin nas, wa ghamtin nas. Shi girman kai fa shine me? Shine kin gaskiya da kuma rena mutane. Duk mutumin da ya zama bai son gaskiya, yana watsi da gaskiya, a gaya masa gaskiya yi watsi da ita, ce ba zai bi ba, sa'an nan kuma ya rena mutane, bai mai da mutane wani abu ba, to wannan shine mai girman kai. Kaga ya ƙi gaskiya, gaskiya da ya zo daga wurin Allah Maɗaukakin sarki ya yi watsi da ita, sa'an nan kuma ya rena mutane, bai ganin mutane da kima. To wannan shine girman kai. Don haka girman kai daga cikin ayyuka da suke rage imanin mutum, suke rushe imanin mutum na wajibi. Amma irin girman kan da Iblis kam yayi ma Allah Maɗaukakin sarki, wannan girman kai shi kam shi babban girman kai ne wanda zai iya kai mutum zuwa ga kafirci da kuma la'ana daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Don haka duk irin waɗannan suna daga cikin ayyuka da suke hana cikan imani. Don haka wajibi ne bawa ya nisance su. Sa'an nan kuma yana daga cikin abubuwa kuma da suke wato tauye imanin bawa, shine abin da ya shafi wato butulci wa miji wanda mata suke aikatawa. Butulci wa miji, lallai waɗannan ayyuka su masu daga cikin ayyukan da suke, yana daga cikin ayyuka da suke tauye imanin bawa. Imanin bawa ba zai zama cikakke ba. Mu'mini baya yin, mu'mina ba za ta yi haka ba. Ya zo cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya da su, yake cewa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa uritu nar, an nuna mini wuta, fa idza aktharu ahliha an-nisa, sai ga mafiya yawan yan wutan duk mata ne a ciki. Saboda me? Saboda yakfurna, sun kasance suna kafircewa. A'a, suna kafirci. Kila sai aka ce yakfurna billah, shin suna kafirce ma Allah ne madaukakin sarki? Suna yin kafirci ne wanda yake babban kafirci na kafirce ma Allah madaukakin sarki? Kala sai manzo Allah sai yake cewa yakfurna al-ashir, a'a, suna kafircewa mijinsu ne, mazajensu. Wato mace tana kafircewa mijinta, ma'ana butulci. Ma'ana daman kafirci shi ma kashi biyu ne kamar da muka yi bayani a baya. Akwai babban kafirci wanda ke fitar da mutum daga cikin musulunci, shine kafirci da Allah, kafirce ma Allah madaukakin sarki. Akwai kuma ƙaramin kafirci, shine kafirci na aiki. Akwai irin wancan wanda muka ambata wajen yakan musulmi, akwai kuma wannan shine shi kuma kaman wanda muka ambata wajen rashin godiya. A can bayan lokacin da muka yi magana akan ashukur, mun yi magana cewa kishiyansa shine me? Alkufur, shine butulci. Shine butulci. Ma'ana mutum maimakon ka gode ma wanda ya maka ihsani, ya kyautata maka, ka yi masa godiya. Farko ka gode ma Allah madaukakin sarki, sannan shi ma wanda ka yi ma ihsani ka kyautata, ka gode masa, ka ga ka yi itirafi da abin da yi, kasancewa ya kyautata maka. To amma sai ka nuna a kai baka yi ba. Sai manzo Allah ya sawwara mana abun ma. Manzo Allah yake cewa yakfurna al-ashira wa yakfurna al-ihsana, suna kafirce ma miji kuma suna yin butulci ma alkhairin da ake yi musu. Sai manzo Allah ke cewa law ahsanta ila ihdahunna dahar, da zaka yi tsawon zamani kana ta kyautata ma ɗaya daga cikin su, kana ta mata alheri, matarka misali, da zaka ɗau lokaci kana mata alheri, ka saya mata kaza, kana ciyar da ita, kana dukkan haƙoƙinta, kana bayata duka abin da ta buƙata, kana iya ƙoƙarinka wajen yi mata.
Kayi mata kaza, kayi mata wancan, kayi mata wannan da sauransu duka. Amma a rana ɗaya sun mara'at minka shay'an, in ta ga wani kusuri ko kuskure a wajenka, daman mutum tara yake bai cika 10 ba. To daga ta ga dan wani kusuri a wurinka kaɗan, ta ga ka ɗan gaza cikin wani abu, baka samu kayi yadda ya kamata ko yadda take so ba, ko kuma baka samu ma kayi gaba ɗaya ba, shikenan kala sai ta ce ma ra'aitu minka khairan qat. Ni fa dama tunda nake ban taɓa ganin wani alheri da ka taɓa min ba, ban taɓa ganin wani alherin ka ba, baka taɓa baka ba abin da kake mini, ba abin da kai mini, kaza kaza da sauransu. Mata haka suke. To lallai wannan kuskure ne, ya kuskure ne, ya daga cikin abin da yake kai mata wuta, kamar yadda manzo Allah yake faɗi cewa an nuna masa wuta fa, uritun nar, an nuna mini wuta, fa idza aktharu ahliha an-nisa, sai gashi mata sun fi yawa a ciki saboda wannan aikin nasu. Don haka wannan ya daga cikin ayyuka da suke wato tauye imanin mu'mina. Mace ta zama tana mai butulci wa mijinta, ta zama tana mai butulci akan alkhairai ko al'ihsani ko kyautatawa da yake mata. To don haka wajibi ne mata su ji tsoron Allah madaukakin sarki, su yi da'a wa maza, su yi da'a ma Allah madaukakin sarki a cikin ɗakunan mazajensu, sa'annan su yi da'a wa mazajensu, sa'annan kuma su gode ma kyautatawan da mazajen suke musu, alkhairi da mazaje suke musu, faɗi tashi da suke musu. Mazaje suna ta ƙoƙarin nema musu abinci, sun fita musu kullum a fita neman abinci, kullum a fita neman abubuwan da mata suke buƙata, duka abubuwan ɗawainiyansu, rayuwansu, abubuwan bukatunsu duka suna ta yi. To don haka wajibi ne mu zama wato mata su kiyaye wannan domin kar su tauye imaninsu. To wa'in abubuwan da muka karanta gaba ɗaya abubuwa ne waɗanda suke tauye imanin bawa, wajibi ne bayi mu nisance su domin imaninmu kar ya zama ya ragu. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya samu dace da wannan. Muka zo ƙarshen wannan shiri, sai kuma shiri na gaba in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don jin tsoron kar ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin wato cikin abin da kake da shi. Bukatanka shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ya asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai.